Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwana na wannan majamu'a mai tarin albarka, ina mana barka da wannan lokaci. To, kuna tare da Abban Muhaddasa. Ga nan wani sirri wanda idan ya dawo al'amuran mutum sun tsaya, sun kulle, lamura kunci yayi kunci, tsanani yayi tsanani. To, duk da yana da kyau da mutum ya san dalilin da ya kawo rufewan harkokin shi. Wani yana samun rufewan harkoki ne sanadiyan jifa, wani yana samu ta sanadiyan aure, saboda wani in yi aure zai dawo harkokinsa suna lalacewa, wani kuma za su bunƙasa. Haka zalika ko da a abokantaka da aboki ko za ku yi hulɗa da wani, to akwai mutumin da in kai hulɗa da shi za ka samu ƙaruwa, akwai wanda kuma in kai hulɗa da shi na ƙasa za ka samu. Haka zalika idan an yi wa mutum jifa, duk da shi kansa jifa still jifa kala kala ne, to ya danganta daga wani irin jifa aka yi. Uwa uba kuma a ce mutum taurarinsa ne a rufe, to kaga wannan abun ya munana kenan. To in mutum ya san me yake damun shi, to shikenan. Wannan sirri da zan bayar yanzu sirri ne mai girma wanda in mutum ya aikata shi, insha Allahu rabbi, kafin ya kammala aikin sai bukatarsa ta biya. Amma ina dai fatan Allah ya sa babu wannan matsaloli da na ƙirga din, a ce jarrabawa ce ta zo daga Allah, ba matsalan jifa ko menene ba. In matsalan jifa, rufewan taurari da sauransu, wannan kuma sai an bincika. Akwai bincike da ake kasatan keɓantacce saboda shi wannan, wanda ana amfani da wasu abubuwa lokacin bincike. Shi bincike ne ɓoye, to da ke kowa da hanyar da yake bincikawa irin wannan matsalan, kowa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi. To masha Allah, yadda ake aikin shine mutum zai yi wurdin hailala ne, la ilaha illallah, mutum zai yi miliyan 1 mutum zai yi, amma tana da sharaɗi. Sharaɗin shine mutum har ya fara, tun daga fara wurdinka har ka kammala, mutum kada ya ci abun da wuta ta dafa shi. In dai abu wuta ne ta dafa shi, to ba a buƙatar mutum ya ci shi. To insha Allah rabbi, in dai mutum ya fara wannan, kafin ya kammala, in dai jarrabawa ce min indillahi, ba sharrin ɗan adam ba ko makamantan wannan, to wallahi sai mutum ya ga abun al'ajabi. Harkoki za su buɗe, mutum zai yi mu'amala da manyan mutane, musamman 'yan uwana almajirai. In dai mutum yana son hulɗa da manyan mutane ko kuma manyan matan masu kuɗi, gwamnoni, manyan mata da sauransu, da manyan in ma maza ko mata, kowa da kowa dai kawai a taƙaice manyan mutane, na yi jimilla ga baki ɗaya. To insha Allahu rabbi za ka yi mamaki yadda za ka ga za ka ke hulɗa da mutane, sannan yadda za ka samu ɗaukaka da izinin Allah. To Allah sa mu dace. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya.